Shekara shi ka zuwa ya ja muna da kai mai ta taron ma'aikata. Ko ba haka? Ba ma ku kai ko ka ba. To san ni wallahi yau ko da suka wanka shi cikin kabari ana mara buka.
Wato bitan kai ya ce a je ranar ma'aikata.
Wanda muka zuwa ya wani abun da aka yi muna.
Ma'aikata.
Kuma ta yanzu na ta 12 ina zuwa wa rana.
A ina kuma da yanzu Jatau, in ka ce wanga abun za ku yi, kun ɗauki hukunci da ka sani kuma yana iya kai.
Haka muka so mu.
Malam Lauje, in don magana da ya tabbas, ni ka gayyato su a tai wajen taron mini tsakanin da Allah. Kan nan ka san dalilin da ya sa ni kai haka nan? Ina yin haka nan ne domin mu taru wuri guda. Mu ma'aikata gwamnati ta ga yawan. Ka gane, sannan da alutar da muka yi muna faɗa ma gwamnati haƙoƙan ma'aikata. To gwamnati ta san ma'aikatan nan suna da muhimmanci ga taron su. Shi an dalilin da ya sa ni ka nemo su. Na yi in gwada musu ga dalilin da ya sa sun ki gane.
A turan ko haka ne. Ina wargaji, wallahi ba ku kyauta. Mutumin da yana iya kai ne. Abin da abin wallahi sai na faɗi. Eh, ba magana shiga ba hasi za a yi, ba hasi za a yi. Ni ba jidali ne ka so ba. Yanzu a yaron shi ba mai taɓa. In kuma da ka ɗau ko buge ka an kai ba ka aluta ba ne.
Wallahi
Ka saurara. A kai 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 kai, dakata. Ka san halin baka, tsaya tsaya tsaya. Yanzu ina wargaji, kai ka sani na ba cica ba ne. To da kaka cewa gwamnati ba ta yi muku komi ba ko ba kai ba ne ka isko da haƙina da certificate ka ce gwamnatin Bello Matawalle ita ta ɗauke ku ta kai ku wurin seminar an ka wanke muku ƙwaƙwalwa don sanin makama aiki, ko ba kai ba ne? Ai ina tare da kai, kai ba ma'aikacin lahiya ba ne. Nan kwanan baya kace ko gwamnati ta bace taɓa abin da ta burge ka ba irin wanga lokaci na ɗaukan ma'aikatan lahiya masu yawa za a raba ɗakunan da aka gina na shan magani. Ba kai ka faɗa ba?
Sukul da bakwai.
Wato ba ta yi abin da ya
A in dai ta yi, ta yi, tabbas ta yi, amma ni abin da ka ɓata min rai. In yanzu duk ɗauko ma takarduna na promotion. Ga su nan su yi haka, amma ba wanda ya shiga. Kai nan gaba sai dai ya fara kukan da biyan kuɗi.
Kaji kuma, kaji kuma.
Yanzu ni tahi ba ni da promotion. Yanzu mu ma'aikata ba mu cancanci a ba mu ƙarin sabon albashi ba? Ko shi na mu rage zahi.
A ina wannan da wannan da kai ma'aikaci da mai kuɗi da mai mulki duk kasuwa guda ake, kuma farashin da ke guda ne. In dan wannan za a yi, to albishirin ku.
Kuma wallahi a tausaya ma mutanen gada da ya ritaya. Kashi.
Yanzu kamar ne sai
Sai wata ya shuɗe wani ya shiga ya rabi. Wani abu a shi kaka rasa.
To ina hake, ina Jatau?
Muna nan muna aluta shi
Ku saurara, ku saurara in kai ƙarshen bayani. Ku saurara, ku saurara in kai ƙarshen bayani na. Yanzu abin da naka so ka sani, wa an gwamnan jihar Zamfara? Kwani da kanka, wa an gwamnan jihar Zamfara?
Matawalle.
Matawalle Maradun.
Matawalle Maradun.
To dogo, wa an mataimakin gwamna ba?
Hassan Nasiha.
Ka san dai shi a sabon mataimakin gwamna? Kun san dalilin da yasa ya ajiye ta kujerar sanata ya dawo ne? Kun sani? Kun sani ba? To bari in faɗa ma. Na ɗaya dai shi malamin makaranta ne, tsohon malamin makaranta. Na biyu ya yi har aikin kiwon lahiya. Mutum ne wanda ya san zahin ma'aikaci, ya san ciwon ma'aikaci. Wagga takaddama ta ma'aikata da gwamnati yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Hassan Nasiha ya dawo ya anshi deputy gwamna. Ba dan komi ba, ya ga ya za a yi a magance matsalar ma'aikaci. Yau fata Hassan Nasiha son ya kai da an ce ka ji alert, to sai dai ka biɗo security da mu don ba su kimuwa haka ne. Ka gane ko?
Ku saurara.
Ba shi ne naka so in kai su. Ka gane ko? Don haka ni ina da tabbacin in dai Hassan Nasiha an deputy gwamna na Bello Dodo Matawalle, wallahi don ma'aikatan Zamfara sai ya samu nasiha. Kuma ku kwantar da hankali. In A'a, ba wannan za ka yi gani ba.
Ai kayan san ba nauyi.
Kuma wallahi bari ka san ko yaron wane?
A'a.
Yaron Comrade Basiru Mahara ne. Wallahi.
Ɗan majalisa.
Sai na ba ɗan majalisa.
Oh, a to, tsohon ciyaman ne.
Sai na faɗa mai abin da kan wani.
Ah!
Ai tsohon shugaban Lebo ne, sai na faɗa mai abin da kan wani.
Yanzu ina.
Aliya, ni wallahi bari faɗa ma wani abu. Kai, abin da ya saka gana aje makaman yaƙi ba, wallahi ɗauke ya bi sai. Ba dan komi ba na kawo Hassan Nasiha. Don na nemi kujerar sanata, wallahi na nemi kai Abuja sai dai ku ji labari. Wallahi sai dai ku ji labari.
To ni ko wallahi ka ku don da nan da baka sabko ba, wallahi ga kwamar Kano maza. In ce kwamar Kano maza ku dai ka kawo motion ga a ci gaba, ya ce to ku kawo motion na tsageru. Irin su Jatau da an gansu a saka da musu motion wallahi. Wallahi.
Ni ma na saki kari. Kaga kuma irin da kiji. Na saki kari. Da shi kwamishina Rabi'u Garba ba. Ai ka san uwaye gidana ne. Wallahi shi yasa ɗaya ni ci kayi min.
To shi kenan.
Saboda na ga duk inda Hassan Nasiha yake suna nan tare shi.
To yanzu ina Yanzu da kai da ni da ku ba abin da ya kamata mu ci gaba da addu'a.
Ba komai ba ne za ka
In ta aluta gaskiya ce, ba a hana mai haƙƙi da haƙƙin shi ba. Ko ba haka ba? Mu ita kuma gwamnati to mu diba akwai matsaloli waɗanda ta gada. Kuma ana nan ana nan abin ga a hankali. Ko ba haka ba? Sannan shi ma ba shi zai sa ta waiwai wata ce kai ga haƙƙin ku ba. Ko ba haka ba?
Ya ɗan labo. To ka ɗan tuna mata ba tun daga cikin ɗin su so guda har yanzu ba fa ƙara ba.